لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Ba za ka ɗauko mai babban takarda.
Har ma ɗan canza mana ban irin naka ɗin. Wannan ya balle takarda ba ne.
Malam, na ce babban Qur'ani, ya ce mai babban takarda.
Kuma gaskiya ne ba. Wala ya balaga, wala ya balaga. Ina ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله بالهدى هو القرآن
Mura take sa. Na san yawa shi.
ودين الحق هو الإسلام ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون.
Mura take sa. Waɗancan duk ba sa sa mura.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah da ya dawo da mu a wannan rana, wato 4 ga watan 12, hijira 2020, domin tunatar da kawo mana mu game da abin da Allah ya halicce mu domin shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutum ko aljani sai don bauta. Kaga kenan wanda ya zo duniya bai bauta ma Allah ba, ya zo a banza kuma zai koma a banza. Allah ta'ala ka sauka.
Amin.
Allah ta'ala ya karɓa mana.
Amin.
Malam ya yi tafiya, Allah ta'ala ya dawo da shi lafiya. Da dukkan sauran musulmai da suka yi tafiya, Allah ka dawo da su lafiya. Mu da muke zaune a gidajenmu kuma, Allah ka ƙara zaune da mu lafiya. Marasa lafiya wanda suke gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wannan bala'o'i da muke ki daga nesa, Allah ta'ala ya tsaye da shi can kuma Allah ka kare su su. Mu ma da bai zo gare mu ba, Allah ka kare mu da shi. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ya kakara.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
To Allah mai girma da ɗaukaka ya siffanta munafukai da kuma irin halayensu. Idan baka san su ba, Qur'ani ya riga ya kwatanta maka irin ayyukansu. Wani wuri yake: ta'rifuhum bisimahum wala ta'rifannahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawli wallahu ya'lamu israrahum. Kana iya sanin su a cikin mummunar magana. To shi ne aka ƙara maimaita irin ayyukan da suke aikatawa a cikin jama'a. Allah ya ce masaluhum, misalin su, ka masalin da istauqada naran, kamar misalin wanda ya kunna wuta. Yanzu ne ga wuta na an kunna, muna amfanuwa da ita. To sai aka yi musu misali da wuta. Falamma adaa'at, lokacin da ta haske, ma haulahu, duk abin da ke gefensa, Zahaba Allahu bi nurin, sai Allah ya tafiyar da hasken su. Wa tarakahum fi zulumatin, sai ya basu a cikin dufai, la yubsiruna, ba su gani. Wannan munafiki kenan, wato idan yana bin Allah yana samun ci da sha, yana samun kwanciyar hankali, to zai ci gaba da addini. Amma da ya samu jarrabawa sai ya juya. To ne Allah ya faɗa a sura ta 22, wa in asabar fitnatun in qalaba ala wajhi. Da wata fitina ta same shi sai ya juya, sai ya koma can. To da aka ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi, yana bauta ma Allah akan wani harafi. Yana gefe biyu ne, idan yana jin daɗi zai tafi da muminai, idan jarrabawa ta same shi sai ya kasa hankuri, sai ya juya wani kafin. To su ne Allah yake misaltawa, shi yasa yake masaluhum, kwatankwacin su, ka masalin da suka ƙara nara, kamar misalin wannan da ya hura wuta. Wala ma ada an ma haula, lokacin da ta haske duk abin da ke gefensa, zahaba Allahu bi nurin, sai Allah ya tafiyar da hasken su. Wa tarakahum, sai ya basu fi zulumatin, cikin duhu, la yubsiruna, ba su gani. Don mutumin da ke riƙe da Alƙur'ani, aka wayi gari ya bar Alƙur'anin nan, to duk inda ya koma cikin duhu yake. Sai Allah ce summun, kurame ne, bukumun, bebaye ne, umyun, makafi ne, wa hum la yarji'un, su ba za su dawo kan hanya ba. To ka duba ko a cikin rayuwa a nan duniya Allah ya sanya mu wannan mutum wannan siffa, to da shi da wanda yake lahira duk ɗaya a cikin bai san komai a cikin duniya. A ce bai gani, a ce kurma ne, a ce bebe ne bai iya magana. Guda uku nan kawai a haɗa masu a rayuwa, kai da wanda ba da guda.
Ba labari.
Lokacin sallah bai ce bai a ce a tashi. Ba ka jin fitsari ka ce bari zan yi fitsari. Ba ka san komai ba, yanzu da daddare ne ko da rana ba ka sani.
Ƙwarai.
To haka Allah ya misalta munafiki. Allah ka kare, munafici bai da kyau. Shi yasa Allah ya ce to waɗanda suke munafukai, innal munafiqina fi darkil asfali, suna ƙarƙashin ƙasa. Sai an sa, ka duba kafirci irin na Fir'auna, sai an sa munafiki ƙasa, sai a ɗora Fir'auna sama. Allah ya kare. Sai Allah ya ce misali na gaba.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To wato a ci gaba da misalin munafiki, shi yasa Allah yake maka wala yunabbi'uka mislu kabir. In dai misali ne Allah ya yi misali, to duk duniya ba mai maka irin misalin Allah. In dai Allah ya riga ya misali, to an riga an gama. Ba wani misali da za ka kawo shi. Sai ya ƙara cewa au ko misali na biyu, au ka sayyibin, ko kuma kamar girgije ne mina sama'i daga sama. Fihi, a cikin wannan girgijen, zulumatun akwai duhu. Wa ra'adun, ga tsawa, wa barqun, ga walƙiya. Tsawon nan idan aka yi ta, aka yi walƙiya, aka yi tsawa, sai ka ga duhu ya ƙaru a kan na da. Allah ke har ma in sun ji wannan, yaj'aluna asabi'ahum, suna sanya ƴan yatsunsu, fi azanihim, a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda tsawa. To ba wancan tsawa ake nufi ta wanda yake gudun aradu ta faɗo masa ba. Da ya ji Alƙur'ani sai ya yi magana, sai ya toshe kunnensa. Kamar da mutanen annabi suke, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum. To irin wannan ne. Su ne suka ce la tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku yadda ku riƙa sauraron wannan Qur'ani. Ai in dai kana sauraron wannan Qur'ani, to wallahi sai ka yarda. Kai na taɓa ganin wanda ya ce, ni da ido na na gan shi, ya ce mutanen nan masu cewa Qur'ani kaɗai, to ba ma zuwa wajensu ba, idan suna bayani kar ka yadda ku haɗa ido haka da su, za ka yadda. Eh, za ka yadda. In dai ka haɗa ido da mai cewa Qur'ani kaɗai, to sai ka yadda.
Kuma gaskiya ne, in dai gaskiya ake so a
Kan kare. To shi kuma wannan a suka yake, a suka yake don kar a kusanci Qur'ani. To shine Allah ce, aw ka sayyibin, ko Ya kadu barko Aw ka sayyibin, ko kuma kamar girgije ne min sama daga sama, fi a cikinsa zulumatu akwai dubbai, wa ra'adu ga tsawa, wa barqu ga walqiya, ya ji aluna asabihum, yan suna sanya yatsunsu fi azani a cikin kunnuwansu min sawa'i saboda tsawa.
Au ka sayyid.
Allah ke hadara maut, saboda suna jin tsoron mutuwa. Kaga duk mai son addini baya gudun mutuwa akan yanda wanda baya son addini. Don Allah ya ga maka yawaddu ahaduhum law yu'maru alfasana, yana gudun da zai samu ya rayu shekara 1000.
Ma huwa bi muzahab.
To Allah ce ko ba zai tsere ma azaba ba ko da an raya shi shekara 1000. To shi yasa Allah ya ce wallahu muhitu, Allah mai kewayewa ne bil kafiri ne, duk inda kafiri yake Allah ya kewaye shi, babu inda zai gudu. To kaji sai Allah ya ce
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya kadu ya yi kusa albarku walƙiya ya kaɗahu ya ɗora kaucewa afsarahun ganinsu. Kamar ka je ka ɗora mu mai wanda ido, in baka ya tara ba sai ka yi ciwo ne, kana gani shi ma ai sai da madubi ko? To haka wannan walƙiyar ta kusa ta tafiyar da ganin su. Allah ce kullama ara alahu, har yanzu ne suna nan, duk lokacin da ta haska musu mashauki sai su tafi a ciki su yi ta ibada. Eh, da suke jin daɗi jarrabawa ba ta zo ba, za su ce alƙur'ani gaskiya ne, duk abin da ke ƙur'ani gaskiya ne, babu abin da babu shi cikin ƙur'ani. Amma da wata jarrabawa ta zo in ƙaraba alawa ne sai yiwa. To shine da yayi duhu gare su, kanu sai su tsaya su daina maganar ƙur'ani. Allah ce to walau sha Allah, da Allah ya ga dama irin tashi laka abada ya tafiyar da safihin da jin wa absarihim da gannansu. Yace kai inna la ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kaga a suratu Yasin, wala a suratu Yasin Allah yake walau na sha'u lamasaknahu ala makanati fa masala umriya. Ko da mun ga dama lokacin da mutum ya tafi sako Allah can inda ya tafi kawai sai a shafa ido. Yanzu Allah ya saurara kamar nan gaba ɗayan mu yanzu ai mun Qur'ani muke bi muke aiki da shi ko? To yanzu duk a ce kowa yanzu an shafe idonsa bai gani, kuma ai ga mai babura, kaga dole sai dai a nemi jagora a ce kowa ya koma gida. To da Allah ya ga dama a wurin sabon Allah sai ya shafe idon kawai. Kaga sai magana sabon Allah za a yi lokacin, kaga sai magana wurin da za a koma. Yasa Allah ce fa masala umriya wala yarjuna, ba za su iya dawowa inda suke ba. To gani daman Allah ne ya bar mai sabo ya ci gaba da sabo, mai aikin ƙwarai ya ci gaba da yi. Domin kaga shaidan shi ma sai da ya roki Allah, ya ce an zani ila yawmin qasun, Allah a ɗan jinkirta mini zuwa ranar tashi. Allah ce innaka minal munzari, an baka dama sai an jinkirta maka. Saboda haka sai Allah ya gargaɗi ƴaƴan Adamu kuma ya ce ya bani Adamu, kun ga dai yanda babanku abu ya faru da shi, saboda haka la yaftinnakum shaytan, kada ku yarda shaytan ya fitine ku, kama aka rage abawaikum min aljanna, kamar yadda shaytan ya fitar da ubanninku daga aljanna. Kaga da uwa da uba sai aka ce abawaikum, ba a faɗi maman ba, saboda da larabci ana cewa ubanni, da Hausa sai a ce uwaye. To kaga uwaye kuma ba a ambaci uba ba, to duka ɗaya ne. Eh, kowane da irin yaren su. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna Allah, lalle Allah ala kulli shay akan kowane irin abu kadirun mai iko. To mun ji wannan.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء
Duniya gaba ɗaya. In ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to an keɓe waɗansu za a ba su aiki. Eh, amma in kace ya ayyuhal ladzina, ya ayyuhan nasu, to kowane irin ɗan adam ya shiga ciki, da wanda zai yi aikin da wanda ba zai yi. Da Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku ubudu rabbakum, ku bauta ma Ubangiji, allazi khalaqakum, wannan da ya halice ku. To maimako a ƙara cewa ku ubudu wallazina min qablikum, sai aka ce a'a, ai wallazina shi ya halicci waɗanda min qablikum, wanda suke gabani. Ubudu rabbakum, ku bauta ta ma Ubangiji, ba ku kadai aka halitta ba, aka ce ai wallazina min qablikum, wanda ke gabanin kuma Allah shi ya halicce su. Allah da ya halicce ku shi ya halicci na da, shi na ya halicci na yanzu, waɗanda za su zo nan gaba ma shi ya halicce su. Sai ce la'allakum tattaqun, domin ku kare kanku daga azaba. Takawa shine tsare dokokin Allah, ka kare kanka daga azaba. Shi yasa Allah yake faɗi a wata aya can, wa kaifa tattaquna in kafartu yawman yaj'alu wildana shiba. Ya za ku kare kanku in kun kafurce kuma kun mutu kuna kafurai, kun tashi ranar kiyama kuna kafurai, ya za a ku kare kanku daga azaba? Shi yasa Allah ce la'allakum, ba wata kila ba, a ba wata kila Qur'ani, lalle tattakuna, in kun haka to za ku kare kanku daga azaba. Domin Allah ne shine wannan Allah ja'ala lakum al-arda, ya sanya muku ƙasa firashin shimfiɗa, wa sama'a da sama bina'an ginanniya, ka koma amma wa banaina fawqakum sab'a, an gina muku guda bakwai. Sai ce wa anzala, shi ya saukar mina sama'i daga sama ma'an ruwa, wa aka rage ya fitar bihi da wannan ruwan mina samarani daga itatuwa daban-daban, da ruwa ɗaya amma zaƙinsu daban-daban. Eh, wannan bauri, wannan ɗaci, wannan garɗi, ga shi na iri-iri. Yanzu ka ɗauko da bino ka tauna, ka ji zaƙinsa daban, da ɗanyen da busasshen kowane zaƙinsa daban, duka kuma dabino ne, kuma duka ruwa ɗaya. Ka ji wani irin zaƙi kuma ba ka jin tsakuwa a ciki. Duba da ke ba wanda zai ce ya taɓa shan rake ya ji tsakuwa, sai dai in ba a wanke ta da kyau ba ya sha ne.
Ko in ya faɗi ƙasa.
To kaji, to Allah yana gaya maka shi yayi maka abu kuma aikinsa bai lalace ba. Amma kai in ka yi ma abu shekara 10 ka yi wa mutum kan faɗa da niyya abun nan, to aikin ka sai lalace, ya zama gori. Amma shi Allah sai ya wannan don ya jawo hankalinka, ya nuna maka shi kaɗai ne abun bauta, kar a haɗa shi da kowa a cikin ibada. Shi yasa ya ce wa aka rage, ya fitar bihi da wannan ruwan mina samarata daga itatuwa daban-daban, rizqan lakum, arziki ne gare ku. To kaga duk abin da Allah ya yi ba inda aka taimake shi sai dai wajen raka'o'i da kiman zakka da aikin haji, nan ne kawai Allah ya kasa a wurin su. Eh, amma ya samu itace bauri, ya samu wannan ɗaci, ya samu wannan, yanzu ka ga mu dukkan mu na kowa da bambanci, ko murya, muryar wannan ba ta daidai da wannan yadda Allah ya yi. Kuma miliyoyi nawa ta tafiya ma, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke aka ce Hassan da Usaini, sai ka ga inda aka ɗan bambanta. To amma duk Allah bai kasa ba sai waje raka'o'i. Saboda haka shi tun da kafiri ne bai ga raka'o'i ba, ba zai bi Qur'ani kaɗai ba kuma. Kaga sai ya zo ya ga raka'o'i sannan ya bi. To Allah sa kana rayuwar ka gani din. Eh, gani. Da Allah ce to fala taj'alu lillahi andada. Kar ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun, alhali kun san cewa haɗa Allah da wani ba da kyau. Sai Allah ya ce
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
To sai Allah ya ba su wani umarni wanda ba za su iya yiwuwa gare su ba. Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibi.
Sai da ya fara ba su wannan asabin a sura ta 10, suratu Yunusa. Yace qul fatu bi asharin suwarin mislihi muftariyatin. Ku zo da surori 10 kwatankwacin Qur'ani wanda suke ƙirƙirarru. Kuma ka ji ba da suka kasa, sai Allah ce to wa in kuntum fi raibin, har in kun kasance kuna cikin shakka. Kaga sai an ce su kawo 10 ko suka kasa, sai Allah ce to in kun zamo cikin shakka mimma nazzalna ala abdina, ga abin da muka saukar akan bawanmu, fa atu bi suratin, ku zo da sura ɗaya min mislihi, misalin Qur'ani, wanda ta yi daidai da Qur'ani. Kuma wad'u shuhada'akum, ku kira shaidunku, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. Kuma harafin da za su kawo, kar su sa wau, don wau na Allah ne, shi ya riga ya shi. Kar su sa alifun, kar su sa ba'un, su kirkiro nasu haruffan daban, kuma wanda suka yi daidai da Qur'ani. A in kasa wa ai yanzu ba bai zama misali ba. Ko in kasa daidai da na Qur'ani, ka samu wani halifi kawai, ko mai siffar mutum ne kace to shine abu.
A ya kwaikwayi dai a nuna.
To shi aka ba su suka kasa, sai Allah ce to yanzu wancan tara a bar magana shi, to fatu bi suratul ku zo da ɗaya min mislihi, kwatankwacin Qur'ani. Eh, kuma bayan haka wad'u shuhada'akum, ku kira shaidunku, min dunillahi, wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. To da suka leƙa, suka leƙa, sai suka sake duba wancan sura ta 17, suka ga lalle ba zai yi ba. Qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Sun san cewa, suka ga cewa to Allah ya ce to da mutanen duniya da aljanun duniya za su taru akan su zo da kwatankwacin Qur'ani, ba za su iya ba. Suka ce lalle wannan Allah, mun yarda wannan aya gaskiya ne, amma yanzu mun yarda gaskiya ne, ba za mu iya ba, amma za mu yi masa kishiyoyi. Eh, wurin arwalla za mu ce Allah ya kasa, ba istishaku, ba istishaku, ba mulmulatu, babu nan gama ka nuna haka, duka babu. Har wata rana ina sallah a wani wuri inda suke yin haka ɗin nan, ni kuma da nan sai na yi haka. Sai da muka idar, sai na ce kai ai ya da yake da ni ce eh, yana biyo mun ta dama, shedan yana biyo ta dama, yana biyo ta hagu, saboda haka na yi haka ne don idan ya biyo, duk inda ya biyo in kaɓe shi. Abin nan musu kenan. Ka wazi ne. To babu, to ba kai wani dama na yi da gangan ne. Kuma na fitar da hannun can, ana ɗora shi kan gwiwa ko haka ne.
Allah gafarta malam.
To kaji. Eh? To da ka san ko na yi sallah ba? Ba ni kai.
Malam lauya.
Ka san ko na yi sallah kan lokaci? Eh, kaga mutum na sallah kawai.
Eh, haka ne.
To shi ne Allah ce fa illam taf'alu, har in ba ku aikata ba, to walan taf'alu, har abada ba za ku iya aikata ba. To tunda ba za ku iya ba, fattaqu nara, ku ji tsoron wuta, allati wannan waquduha, makamashinta, annasu, mutane, wal hijaratu, da duwatsu. Wannan ayoyi sun zo guda biyu a cikin Alqur'ani. Ɗaya za a same ta wajen suratul Tahrim, wanda ke ga alarama. Eh, ku ji tsoron wuta, makamashinta annasu wal hijara. Can sai ce alaiha mala'ikatun gilazun, tana da mala'iku masu kauri. Yau kaji, Allah ya kare. Sai Allah ya ce idan an tanade ta ne lil kafiri, ga kafirai. Kafiri shi aka aje wuta domin shi, aljanna kuma an aje aljanna domin mu'min. To Allah ya sanya mu cikin mu'minai wanda za su shiga aljanna. Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ce:
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به
Zai bishara. Dama shi Allah ya kira shi bashiran ne, ya yi tuna, ya tunatarwa kuma ya tsoratar. To yanzu ya tsoratar, ya faɗi azaba irin wanda za a yi ma wanda ya kangare, gashi kuma yanzu zai faɗi ni'ima irin wanda ya samu nasara gobe kiyama. Sai Allah ce to wa bashir, ka faranta rai. Kaga bushara ana iya yi wa kafiri bushara. To Allah yake wa bashirhum bi azabin alim. Ko amma su sun keɓe an sun ce akwai wasu mutane guda 10 mubashiri na bil janna, su an musu bishara da aljanna. To duk musulmin duniya ko kafirin duniya an mai bishara, in dai yayi aikin ƙwarai to zai samu aljanna. Eh, shi ne bishara, ai bishara a baka labari shi ake nufi. Eh, amma ba shi ake ba gishirinka ya san abu ne na ƙwarai za a gaya masa. Amma da an ce wani ashe abu da ya faru kenan, to kaga sai a ce Allah sauka. Eh, kamar irin wannan da ya faru shekaran jiya ko a jiya ne a kasuwa. Allah ta'ala ya mar musu da alkai. Allah ka kiyaye na gaba. To shine Allah yake wa bashiri, ka faranta ran alladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai. Imani baya yiwuwa sai da aikin ƙwarai. Haka aikin ƙwarai in ka yi shi babu imani Allah baya so. Dole sai ka haɗa gaba ɗaya. Yasa yake bi anna lahum, domin anna lahum, lalle a gare su jannatin, suna da gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin su. Kullama ruziqu minha fiha, kullama ruziqu minha, ko da yaushe aka azurta su daga gidajen aljanna ɗin nan, min samaratin, na wasu itatuwa, rizqan, wani irin arziki. To da sun gan shi sai su fara santi. Kalu sai su ce hadha alladhi, ai wannan shine ruziquna, irin arzikin mu min qawlu tun na can duniya. Sai Allah ya ce musu a'a, ba shi ba ne. Wa utubi, an zo da shi ne mutashabihan, mai kama da shi. Eh, dama an gaya muku shi ai zai faru, domin duk abin da Allah ya ce akwai shi a lahira sai da ya kawo kwatankwacinsa duniya domin a yi maka misali. Eh, an kwatuskan ɗin shi an kawo. Ha, baka ga an ce maka inna shajarata zaqumu da'amul asim ba? Akwai itaciyar zaqum da'amul asim, abincin masu sabo, baka ga suna shan ta nan ba? Ai ka san ta ne, ka san itaciyar zaqum. Innaha shajaratun takaruju fi asalin jahim. Baka ga mutum na ga yana riƙe da wuta ba, yana zuƙa? To baka ji aya ta ce zub ba? Ba haka yake ba? An ce zub sai haka an gana. To duk abin da Allah ya bari lahira sai da ya kawo ko bai shi domin a maka misali. Eh, Allah baya bani abu ka rasa ne, to ya Allah ya kawo.
Yana ɗanɗana wutar ta nan.
Eh, tun dan yana ɗanɗanawa. To kai shi yasa Allah ya ce to wa Bashir, kayi bushara allazina amanu, ga masu imani, wa amilu salihati, suka ayyuka na ƙwarai, anna lahum, lalle a gare su jannatin, suna da gidajen aljanna, da jarimin tafiyar anharu, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin su. Kullama ruziqu minha, ko da yaushe aka azurta su daga itatuwan, min samaratin, na itatuwa, yake dukkan wani irin arziki, qalu sai su ce hadha alladhi, wannan shine ruziquna, arzikin mu, min qablu, tun na duniya. Sai Allah ya ce musu a'a, ba shi ba ne. Wa utubihi, an zo da shi ne mutashabiha, mai kama da shi. Walau fiya azwaju, su suna da mataye a cikin aljanna, mutahharatun, wanda masu tsarki, ba su jinin al'ada, ba su rashin lafiya. Allah ya ce wa hum fiha khalidun, su a cikin aljanna madawwama ne, babu. To kaga saboda zalunci da rashin adalci da masu bin littattafai ba Qur'ani ba. Ayan Qur'ani ya ce in an shiga aljanna ba a fita. Ayan wuta ta ce in an shiga wuta ba a fita, amma sai suka ɗauki ɗaya, suka ce ɗaya za a fita, amma ɗaya ba a fita. To ya kamata a ce lalle in ka shiga aljanna za ka fita, wata rana ka koma wani gefe. Ko? Haka ma wuta in ka shiga wata rana za ka fita ka koma wani gefe. A nemo gidan da za a kai. To sai suka ce a aljanna kawai ita ba a fita. Amma kuma da ba taɓa yin mala'ika wayo, ya manta takalminsa a ciki, ya yi ta gina shi bakin ƙofa. Ko da ya koma sai ya jawo mai aya ya ce, ai Allah ya ce wa ma hum min abi mukhrajina. Ba a yi hisabi ba, yanzu shi yana can cikin aljanna. Annabi Idris shi ne mala'ika wayo. Kaga ba mu ba cikin Qur'ani ba, kar ka je kai ta nema aya ka ce rana ka ji karatu. A'a, ba Qur'ani ba. Eh, Qur'ani wanda ya shiga wuta har abada ne. Aljanna wanda ya shiga wuta har aljanna har abada ne. Dukkan gida guda biyu ne. Lahira babu gida uku. Amma nan duniya in baka ga mutum Abuja yana Lagos.
To kaji. Sai Allah ya ce,
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
To kaga Alƙur'ani duk abin da kaga ɗan adam yana amfanuwa da shi akwai cuta a cikinsa. Shi yasa Allah ya saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq. Duk abin da Allah ya halitta daidai da wannan fiye wata mutum na shan shi daga nan ya makale, daga nan wurin shan ruwa shikenan sai ka ji an ce ya mutu. Daga ruwa wannan kuma baya da komi yanda yake haka sai ya sha shi kuma daga nan sai ajalinsa. To wani zai ce bai san me amfanin sauro ba, to bari ka ji amfanin sauro. Inda bai da amfani Allah ba zai kawo shi cikin Qur'ani. Kuma yanzu ka je shagon provision, mafi yawan dukiyan da ke cikin shagon wani shagon za ka ga maganin sauro ne, dukiya ce mai yawa. To kaga inda babu sauro aka sana'a nan wani ba zai ci abinci ba. Ba ba ka ba. To babu abin da Allah zai yi wanda bai da dalili, shi Allah ya san dalili. Sai dai kai ka ce ba zai amfani a wurin ka ba, amma wurin wancan yana da amfani. To shi ne yasa Allah ya kawo shi. To ko da bai kawo wannan ba, kawai wannan misali kawai da ya da sauro ya ishe ka aya. Sai Allah ce inna Allah, sani shi Allah la ya sa bai jin kunya. An ya radiba masala ya buga misali mabakuratan daidai da girman sauro, sai ce kai kuma ko ya lunka sauro wajen girma, Allah yana iya buga misali da shi. Amma fa amma allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa ya'lamuna, suna da sani, annahu lahu, cewa wannan misali da Allah yake alhaqu gaskiya ne, kuma min rabbihim, daga ubangijin su yake. Wa amma allazina kafaru, amma wanda suke kafirai, wa yaquluna, har yanzu tambaya suke, ma za a rada Allah, ne Allah yake nufi haza masala da wannan misali. Sai Allah yake yudillu, yana bacewa, bihi, da wannan misali, kasira, mutane da yawa suna bacewa da wannan misali. Wa yahdi bihi, yana shiryuwa da shi, kasiran, mutane da yawa. Wa ma yudillu, babu mai bacewa, bihi, da wannan misali, illa fasiqina, sai dai kangararru wanda suka fita cikin dokar Allah. To su waye waɗannan? Kawai ya shari.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allazina su ne waɗanda yanquduna, suke warwarewa, ahadallahi, alƙawarin Allah. Da an gaya maka hukunci ba sai ka ce ƙarya ne ba, da ka ki aikatawa ko ka yi shakka wani abu, to ka warware maganar Allah. Min ba da misaki, bayan sun kulla shi. Wa yaqada'una, suna yanke, ma amara Allah bi, abin da Allah ya umarni da shi, an yusala, su sadar. Ka tuna alƙawarin? Sai ka koma suratul A'raf. Wa idza qad rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To wannan shine alƙawarin da Allah ya da ƴaƴan Adamu. To amma sai aka wayi gari waɗansu wa yanquduna, suna warware, ma amara Allah, abin da Allah ya umarni da shi, an yusala, a sadar. Wa yufsiduna fil ardi, suna masu barna a bayan ƙasa. Ba ruwansu da abun da Allah ya ce, ba ruwansu da tsarin addini, kawai harkokin gaban su kawai suke. Wani ba yana nan duniya amma bai san dalilin Allah ya kawo shi. Yana nan. To dabba ma da kake ganin ta, ta san abin da yasa Allah ya halice ta. Saboda Allah ya ce ya halice yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke sama Da ƙasa yana yi ma Allah tasbihi. Sai ya sake cewa ke wa in min shay'in, babu wani abu illa face abu da yusabbihu, yana tasbihi. Kaga dan giya idan bai yi ba, inuwarsa tana yi. Yana nan ya taɓa kwalba yana shan giyarsa, to inuwarsa tana nan tana yi ma Allah tasbihi. Shine ya kangare. To kaji. Sai ce to ula'ika, tun masu irin wannan ayyukan, ko su dubu nawa ne, ko su miliyan nawa ne, humul khasiruna, su ne masu asara. Na.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Sai Allah ya ce, kaifa da yaya, ya aka yi takfuruna billahi kuke kafirce ma Allah, wa kuntum amwatan, alhali da kun kasance matattu. Duk wanda babu shi sunansa matacce. Eh, yanzu da ɗan uwanka da ya riga mu gidan gaskiya da ɗanka da za ka haifa nan gaba, me bambancin su? Shi dai wannan dai ka san sunan shi ne, shi kuma ɗanka da za ka haifa baka ma gan shi ba. Kaga shi ne bambanci. Amma duk yanzu sunansu matattu. To yanzu wa ahyakum, Allah ya raya ku. Kaga an samu mutuwa ɗaya, rayuwa ɗaya. Nan gaba summa yumitukum, sannan zai sake kashe ku. Kaga an samu mutuwa biyu, rayuwa ɗaya. To idan kiyama ta yi, summa ahyakum, sai Allah ya raya ku. To shikenan, daga wannan rayuwar ba ta ƙarewa. Idan cikin musiba ka iske kanka, Allah ya sauka. Idan jin daɗi ne, har abada ne. Eh, saboda mun karanta suratul A'la ko, summa la yamutu fiha. Mun koma suratul Ibrahim, wa yatihi al-mautu min kulli makan. Eh, mutuwa tana ta dawafi kullum tana nan. Amma kai malamin ka ya ce za a zo da ita gaban jama'a, a ce kun ga wannan, kun san ta jiya. To mutuwa kenan, kun san ta, eh, to sai a kwantar da ita, sai a yanka. Eh, ka tambaye shi ya ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe murya, shi ba alade ba, shi ba mutum ko shi ba larabe. To ƙarya ne. Allah bai gaya maka za a yanka mutuwa ba. Allah dai ya gaya maka la ya mutu fiha wa la yahya. Shine Bahaushe ke ce ma rai kwakwai mutu. To shi kenan haka ake. Eh, amma shi musulmi da ya tashi, to shi rayuwa ce ta har abada. Allah ya sanya mu cikin su. To shine Allah yake wa kuntum amwatan, kun kasance matattu, fa ahyakum, ya raya ku, summa yumitukum, sannan ya kashe ku, summa yuhyikum, sannan ya raya ku ta ƙarshe. Kai summa sana ilaihi, zuwa ga Allah turja'una ake mai. Sai Allah yake
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
Sai Allah yake huwa allazi, shine Allah guda ɗaya, la sharika lahu, wanda bai da abokin tarayya. Khalaqa lakum, ya halitta gare ku, ma fil ardi, duk abun da ke bayan ƙasa, jami'an baki ɗaya ya shi don ɗan adam. Duk abun da ke doron ƙasar nan Allah ya shi domin ɗan adam. Ba ma ƙasa ba, har nan sama. Yanzu jirgin sama idan zai tashi daga nan zai shiga Nijar, zai wuce ya shiga Mali ko Somalia, sai in gwamnatin Nijar ta sani. Sai ta sani sannan. To ba hore ba ɗan adam ba, me ba ba ɗan adam ba? Kuma lokacin da aka yi sama, ba aka yi ƙasa, aka yi duk abin da ke ciki, ɗan adam bai zo ba. Amma Allah ya riga ya shirya shi, kamar yadda za ka gina gida ka yi shirin tarewa. Ko sai ka tare a gida sannan ka gina. To haka Allah ya gina duniya, sai da ya gina ta tukuna, sannan ya kawo abin da yake buƙata ya sa a ciki, sannan ya sa. To shi yasa yake huwa alladhi khalaqa lakum. Allah shi ya halitta gare ku ma fil ardi, abin da ke bayan ƙasa, jami'a baki ɗaya. Summa stawa ila sama'i, sannan ya daidaita, ba shi Allah ya daidaita ba, ya daidaita ila sama'i, zuwa ga sama. Kai sai maimaita maka shi fasa wahuna, ya daidaita su. Ba wai Allah ya daidaita haka kan kujera Ya kawo mu nan ya aje ya mana haka ba. A ganewa? Kafin da Allah ce summa stawa alal arshi, Allah yana can yayi haka. Ya kai ne buƙatar ka? Kai wa wani wurin ma sai ƙarfe 3 na dare sai ya yi ƙasa ƙasa. Ina mai son ciniki in riƙa bashi? Ina mai son in ya je tonon zinari in bashi? Waya yana cigiya. To ai haka sai ya gama tambaya bai tambayi wani ba. Tun da ɗan ɗaya ke bi. Ka gani? Wanda Allah ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'u. Ku uku masu ganawa Allah na uku. Yace kai wala khamsatin illa huwa, ya ce wala adadin illa, ya ce kai wala akasar, ko su miliyan ne. Wannan Qur'ani shi ya gaya maka tauhidi, ba wai irin nasu can ba. Ka gani? To sai Allah yake summa stawa ila samai, Allah ya daidaita ila sama'i zuwa ga sama, fasawwahunna, ya daidaita su sab'a bakwai samawatin sama. Wa huwa shi Allah bi kulli shay'in ga kowane abu alimun masani. In ƙara shafi ɗaya ko?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
To ka lura da wannan ayar da za mu fassara, ba wai mala'iku suna jayayya da Allah ba ne ko kuma suna ba Allah shawara, a'a. Labari ne, alimul gaibi ne wa shahadati, ya ɗauko labarin ya gaya maka. Kuma ya guduro ne ba wai iyakar labarin kenan ba, amma wanda ya ga daman baka shine kawai ya ɗauko ya gaya maka. Ya ce wa iz ka tuna lokacin da ƙala rabbuka Ubangiji ka ya faɗi lil mala'ikati ga mala'iku. Inni ja'ilun ni mai sanyawa ne fil ardi a bayan ƙasa khalifatan wanda zai maye ta. Kalu sai mala'iku suka ce a taj'alu fiha, za ka sanya a ciki? Kaga wannan ya nuna mala'ika kafin ka zo dama mala'ika na. Eh, ba wai ba mala'ika ba, wancan karatun karkatacce. A akwai mala'ika, su suka ce a taj'alu fiha, Allah za ka sanya a ciki, ba musu suka yi ba. Man yufsidu fiha, wanda za su riƙa barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, suna zubar da jini, irin halin da ake ciki yau. Wa nahnu nusabbihu bihamdika. Da rage. To. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, mu muna tasbihi muna gode maka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala sai Allah ce inni a'lamu, ni mafi sani ne ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani. Kun ga kamar wannan kamar ilimi ne na gaibi, tunda mala'iku sun ce mutane masu zuwa mabarnata ne. Kaga ilimin gaibi, amma wa ya sanar da su? Allah ya sanar da su wannan ilimi. Ka gani ba sun yi jayayya da Allah ba ne kuma ba sun sani ba ne, amma cikin ilimin Allah ne ya sanar da su cewa mutum mabarnaci ne kuma mai zubar da jini ne, kuma gashi nan ana ta yi har yau, kullum aikin kenan. Ana ko sai Allah ya ce inni a'lamu, ni mafi sani ne ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya ce
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa allama Adam al-asma, Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye kullaha dukkan su. Summa aradahum, sannan ya bijiro da su alal mala'ikati akan mala'iku. Wa qala sai Allah ya musu jarraba ya ce anbi'uni bi asma'i. Tunda ku masana ne, ku bani labari bi asma'i da sunayen haula waɗannan. In kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya. Sun yi ta bayani sun ce da fatanya ne da lauje da wani. Shi dai Allah bai bari ba, asma ya ce kawai, kuma kullaha dukkan su, duk abun da ka sani duniya yana da suna, kuma da kowane yare, sai dai in baka ji yaren ba. Eh, Allah gashi yana da sunaye daban-daban. In ka ji wani sunan wani kaga an ce soko, kamar sabulu ko?
Wani a ce Jomirawo, wani wuri a ce Ƙolluwa, a ce Cinneke, ono nona horokiya. Ko? Suna Allah ne.
Malam, ka ji yare da yawa. Ai, yaren Inyamurai.
To, suna daban-daban, ba abun da baya da suna a doron ƙasa, sai dai in baka sani ba shi kenan.
Kuma gaskiya ne wannan.
To ka gani, tunda Allah ce wa allama Adama al-asma'a kullaha, duk abin da ya zo duniya yana da suna. To Allah ya sanar da Annabi Adam dukkan sunaye.
Hakika.
To shi yasa ai yare, wani yaren har yanzu a nan jihar da kake baka san sunan shi ba. In ka ji an ambaci sunan wani yaren sai kai ta mamaki.
Ƙwarai.
Kuma kuna nan tare cikin musulunci, komai tare kuke yi, amma baka san sunan yaren ba.
Gaskiya.
Saboda haka ba wai Balarabe ne babban mutum ba, a'a, Allah ya ga maka can inna akramakum indallahi. Yawwa, babba a wurin Allah mai tsare dokar Allah.
Ƙwarai.
Ha, kaji suwa suka kori annabi daga Makka?
Larabawa.
Larabawa. Kaji. Sai ce wa allama al-asma'a, Adam al-asma'a kullaha, ya sanar da Annabi Adam dukkan sunaye. Summa aradahum ala al-mala'ikati, sannan ya bijiro da su zuwa ga mala'iku. Wa qala, ya ce, anbi'uni, ku bani labari, bi asma'i ha'ula'i, da sunaye waɗannan, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya. To me suka ce?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙalu, sai mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah. La ilma lana, ba mu da sani, illa ma 'allamtana, sai dai abin da ka sanar da mu. Innaka, kai Allah, antal alimu, kai ne mai yawan sani, alhakimu, mai hukunci ga abin da kuke so. Qala, sai Allah ce, ya Adam, ya kai Adam, anbi'uhum, ba su labari, bi asma'ihim, da sunayensu. Falamma anba'ahum, lokacin da ya ba su labari, bi asma'ihim, da sunayensu, qala, ya ce, alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu, ni mafi sani. Amma da an ce alamu, to akwai wanda ya fi shi sani. Amma in ka ji an ce a'lamu, to babu sama da shi. Amma ka so alamu ko alimu masani, to akwai sama da shi. In ka koma suratu Yusufa, wa fawqa kulli zi ilmin, yawa, to shine zu ilmi. Amma aka ce a'lamu, aka kawo alamu guda biyu, to ba wanda yake sama da shi ne Allah. Saboda haka ni ne mafi sani gaibar samawati, abun da ya koyo cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Wa a'lamu, an sake maimaitawa, ni ne mafi sani ma tubduna, abun da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuka zama kuna koyi.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Wa iz, ka tuna lokacin da qulna, muka faɗi, lil mala'ikati, ga mala'iku, isjudu li Adama, ku sujada ga Adamu. Dukkan wannan ilimi ne na gaibi wanda Allah ya ɗauko shi yake gaya mana. Shi yasa a suratu Yusuf da ya gama bayanin yake zalika min anba'il gaibi nuhihi ilayka. Sai Allah yake wa sajadu, suka yi sujada, illa Iblis, sai dai Iblis, shine shaitan. Aba, sai ya ƙi, wastakbara, ya girman kai, wa kana min al-kafirina, ya zama daga cikin kafirai. Sai Allah ya ce,
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Wa qulna, muka ce, ya Adamu, ya kai Adam, uskun, zauna, anta, kai, wa zawjuka, da matarka, aljannata, a cikin gida aljanna. Wa kula minha, ku ci daga gare ta, ragadan, a wadace, haythu shi'tuma, duk inda kuke so. Wala taqraba hadhihi shajarata, Amma wannan itaciya da na aje a cikin wannan gurin, kar ku yi kusa da ita. Ba a ce ma kar ku ci ba, kusa ma kar ku yi. To ba sai ka kusanta sannan ka ci ba? To in kun kusance ta, wato kuna za ku zama kai da matarka min zalimin, daga cikin azzalumai. Sai aka yi.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Fa azallahu shaytanu, sai shaytan ya kusanta da su, kaji da aka samu sunan wata ƙungiya. Fa azallahu shaytanu, sai shaytan ya kusantar da su anha, daga gare ta. Fa akhrajahuma, sai fi da su mimma, daga abin nan kana da suka zama biya ciki. Wa kunna, muka ce ihbidu, ku sauka, ba'rukum, sashen ku, li ba'arin, ga sashe, a kuna mai. Walakum fil ardi, a gare ku bayan ƙasa, mustaqarru, za ku tabbata, wa mata'un, da ɗan jin daɗi, ila ne zuwa wani lokaci. Kaga tabbata ba na har abada ba, a za a zauna bayan ƙasa ilahi ne zuwa lokacin da kowa wa'adinsa zai yi koma ga Allah. Sai Allah ya ce:
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Fatalaka Adamu, annabi Adamu ya yi roƙo min rabbihi, daga ubangijin shi, kalimatin, da wasu kalmomi. Sai kuma suratul A'raf ga waɗannan kalmomi suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana, zuwa ƙarshe. To shine wannan kalmomin da yi kalimatin, wasu kalmomi. Allah ya ce to fataba alaihi, Allah ya karɓi tubansa, kuma Allah ya karɓi tuban mu. Innahu, shi Allah, huwa tawwabur rahim, shine mai karɓar tuba, arrahim, mai jinƙai. Kurakuran da muka yi, Allah ta'ala ka yafe mana.